سلاما أيها البحار، سلاما أيها البحار، قضيت العمر في الأسفار، قضيت العمر في الأسفار، فحدثنا عن الدنيا بما يحلو من الأخبار، فحدثنا عن الدنيا بما يحلو من الأخبار. سلاما سلاما أيها البحار، سلاما أيها البحار، من بلد إلى بلد، وفوق الموج والزبد، وفوق الموج والزبد، من بلد إلى بلد.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, ina muku barka da warhaka. Ina muku sallamar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa da ku a cikin wani shiri na musamman. Yau ɗakin watsa shirye-shirye na gidan talabishin ɗinmu na Sunna TV ya yi babban baƙo. ‘Yan uwana, baƙon kuwa ba kamar yadda muka saba ganin baƙinmu ba. Wannan karan ba malami ba ne ba, ba likita ba ne ba, ba wani masani ne akan harkan zamantakewa muka gayyato ba. Yau Sunna TV a karan farko ta yi kamu, ko in ce ta samu alfarmar a wato karɓan baƙuncin wani daga cikin manya-manyan sarakunan Najeriya. Wannan kuwa ba kowa ba ne ba sai mai martaba Sarkin Kabin Argungu, Alhaji Muhammad Sama'ila ko Sama'ila Muhammad Mera, CON. Wanda wannan sarki shine mataimakin shugaban kwamitin sarakunan Arewa baki ɗaya kan wato kula da harkar lafiya daga tushe, matsalar nan da ta damu al'ummarmu da yaranmu. Wannan sarki shi ke kaiwa ke kawowa, ya kai goro ya kai mari don ganin an cire al'umma daga cikin halin da suka samu kansu ni'yasu. Ni da ku baki ɗaya muna yi wa mai martaba maraba da zuwa wannan zaure. Mai martaba, barkanka da zuwa. Alhamdulillah. Mai martaba, yau muna da labarin cewa a garin Bauchi kun yi wani gagarumin taro, wanda a wannan taro na tabbata kun shirya mana abin da zai amfane mu. Ko masu ganinmu da sauraronmu za su so su ji, mai martaba, me ya faru ne?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala rasulillah. Alhamdulillah, farko ina son yin godiya ga Allah kuma gare ku kan dama da aka ba mu.
Alhamdulillah.
Mu zo nan mu yi wannan hira tare da ku. Allah shi mana jagora.
Amin, amin Allah.
Mun zo Bauchi tun shekaran jiya ne.
Alhamdulillah.
Inda normally mukan yi taro na sarakuna da gwamnoninmu da sauran abokan aiki kan wani al'amari so huɗu a shekara.
Allahu akbar.
Kuma mukan zagaya musamman jihohi da muka san na cewa akwai lalura ta wannan al'amari. Kuma a halin da ake ciki yanzu, Bauchi tana cikin jihohin da suke kowaɗanne lalura.
Jihar tamu, dan Bauchi.
Eh, insha Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Dama gaba ita ce Borno, sannan Kano, sannan Yobe, sannan Bauchi. Bauchi tana da kaman yaro shida yanzu da suka kamu da wannan cuta a cikin wannan shekara. Kuma abin tashin hankali ne. Saboda haka muka ga ya dace mu zo nan domin haɗuwar sarakuna da gwamna da kowa yakan fitar da al'amari ko wani iri ne a fili.
Wato dai in na fahimci zancen mai martaba, kamar kun zo ne don ku tattauna kan matsalar nan da ake ta magana a kai.
Na'am. Insha Allah.
Musamman ma muna da labarin cewa ana faɗa a kafin watsa labarai ko kuma hukumar ƙasar Saudi Arabia ta aiko da bayanai cewa wasu ƙananan hukumomi guda biyu a jihar Bauchi an hana su zuwa aikin hajji saboda cewa suna fama da abunan ciwon shan inna, polio.
Wannan yana cikin dalilin da suka kawo mu.
To ranka shi daɗe, na mun gode ƙwarai da gaske a tashar Sunna TV da ma muka samu dama mai magana da kai akan wannan allura.
Alhamdulillah.
Domin wato zance ya cika kunnen mutane, muna cikin damuwa ƙwarai da gaske. Akwai saɓani tsakanin malamai, wasu na cewa a yi, wasu na cewa kar a yi.
Haka.
Ranka shi daɗe, wannan allura da gaske ne kamar yadda ake faɗa cewa tana ƙunshe da wasu abubuwan da za su iya cutar da mutum?
Wannan shirme ne.
Na mafi yawanci mutane da ma ba su da ilimi kan wannan al'amarin. Amma kamata da sauran irinmu, irin wannan al'amarin da ya taso, mun ba da shawara na cewa me zai hana. Tunda cikin al'ummar musulmi akwai masana na kowane fanni. A ɗibi mutanen nan su je su binciko mana tun daga inda ake yin shi. Kuma su auna da kansu, kawo mana cikakken bayani. Kuma wannan an yi tun kusan shekara 7, 8 da suka furce. Manya-manyan malamai kamar su Abdulkadir Orere, Sheikh Lemu, El Miskin da manya-manyan malamai, sannan tare da sarakuna da manya-manyan masana kamar su Professor Umar Shehu da wasu daga jami'an Dan Fodiyo. An yi kwamiti babba har tare da shi ma kan shi Kaita, wanda yake shi ya yi tsokacin kan wannan lalura ma cikin masana.
To ranka shi daɗe, dama mu abin da ya fi damun mu kenan.
Na'am.
Ka kun ce wannan abin ba da matsala.
Insha Allah.
Sai kuma gashi an samu wani daga cikin likitoci musulmi.
Ba likita ba ne ai.
Ba likita ba ne ba?
Eh, ba likita ba ne.
To me shi?
Shi ya karanta yadda ake haɗa magani ne. Pharmacist ne.
To ranka shi daɗe, shi ba masani ba ne ba?
Masani ne.
To a sauran masana akwai abin da suka ce kan abun?
Kwarai da gaske.
To.
Binciken takardar Kaita, mun zauna tare da su har da shi ɗin.
Har da shi?
Har da shi.
Na'am.
Kuma mafi yawancin abin da binciken shi ya tsokaci kan shi wanda ya faru ne fiye da shekara 30 ko 40 wanda suka furce baya.
Na'am.
Wanda shi kimiyya ba wai tsaye yake wuri ɗaya ba. Ɗaya babban abin fahimta shine an je inda ake yin maganin nan. Sarakunan mu da malaman mu da dukkan binciken da za a yi ya nuna wannan al'amarin ba shi da illar da ake magana tana da. Kuma shi kan shi Kaita akwai ƙalubale ya zo gaban masana irin shi. Ba al'umma wanda ba san inda aka sa gaba ba. Ya zo ya yi bayani kansu kuma ya kare abin da ya faɗa.
Kun taɓa gayyatansa cewa ya zo gaban masana ya kare kansa, ya ce ba zai zo ba?
A ban da wannan bayani na cewa ya ce ba zai zo ba, fi sabilillahi.
Na'am.
Amma dai na san an haɗu tare da shi da ni ina wurin a Kaduna.
To amma idan irin jawaban da ke yi wa mutane a waje irinsa ne kuma an kuka haɗu da shi yake muku?
Eh, da yake kasida ce rubuta ai. Ko a wurin ma ya bawa wanne ya karanta kasida ɗin gaban mu. Kuma wadda take a hankali an soma binta ɗaya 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 ana ba da ansa kan abubuwan da shi kanshi ya faɗa.
To amma ranka shi daɗe, shin yayin da muke a Najeriya, Allah ya ni'imta mu da ɗimbin likitoci.
Na'am. Kwarai da gaske.
To su sauran likitoci musulmai da suke ƙasa, wanda na tabbata akwai waɗanda suke kamar sa, akwai waɗanda suke sun fi shi, akwai waɗanda suke ƙasa da shi.
Na'am.
Su kan me suke cewa akan abun?
A wannan shekarar, kusan wata 2 ko 3 da suka furce, an yi taron masana likitoci da masu ilimi na kimiyya a South Africa. Ƙasashe 51 na OIC, har da Najeriya a ciki. Likitocinta da masu kimiyyarta duk gaba ɗaya sun haɗu. Kuma sun bincika irin wayannan maganganun da shi Kaita yi. Kuma sun dawo da ittifaƙi gaba ɗayansu, ba ƙasa ɗaya da ta fita, na cewa wayannan maganganun maganganun banza ne. Kuma mun yi taro tare da OIC.
Ƙungiyar ƙasashen musulmai. Akwai malamai a ciki.
Likitocinta.
Likitocinta.
Likitocinta da masana na kimiyya nata ƙasa 51. Kuma daga cikinsu shugaban wannan ƙungiya mutumin Minna ne, mutumin Niger State ne. Ya zo cikin watan Muharram, 14 ga wata a Kaduna.
Na'am.
Tare da ƙungiyar musulmi 31 muke zaune tare da su. Kuma ya ba da bayanin abin da suka yi a South Africa. Inda ya mai da bayanin na cewa dukkan ƙasashen nan 51 da dukkan wani masani wanda ya je wannan wurin, kowa ittifaƙin na cewa waɗannan maganganun da ake ba su da tushe.
To ranka shi daɗe, wato mu a tashar Sunna TV, tunda tasha ce da take wayar da kan musulmai da duk wani abin da shafa musulmi ya shafe ta.
Na'am.
Kuma wato muna cikin samun tashin hankali ƙwarai da gaske yadda muka ga ake ta saɓani a kai. Tunda mu abin da za mu yi tattaunawa da malamai. Malaman wasu ce maka ya halatta, wasu ba su ce maka bai halatta ba. Waɗanda suka ce maka bai halatta ba suna ɗorawa ne duk akan maganan wannan bawan Allah likitan musulmi da ya yi. To amma na ji shi a cikin wani kaset yana cewa, da aka masa tambaya akan cewa shin wannan abun wata shirye ne aka yi wa Najeriya ita kaɗanta? Sai ya ce a'a. Sai ya ce shin irin wannan maganin da ake saka bayarwa a Najeriya, irinsa ne ake bayarwa a sauran ƙasashe? Sai ya ce duk iri ɗaya ne.
To in dai haka ne, me ya jawo rigimar?
Ban katse hanzarinka ba. Da mu da Saudi Arabia wuri ɗaya ake mana wannan maganin.
To me yasa ake rigima a Najeriya?
Indonesia ake yin shi. Kuma ba wata ƙasa ta duniya da take da ɗimbin musulmi a cikinta kamar Indonesia. Kuma yadda ake yin shi a Najeriya haka ake yin shi a Saudi Arabia. Dukkan wani wanda ya je umra ko aikin hajji an ɗiga mashi. Yau da za ka ɗauki na Najeriya ma ka sa bakin ka za ka ji. Yadda wancan ɗin yake yin haka ka sa shi a baki, haka wannan yake. Kuma kamfanin da ake yi ɗaya ne. Abin da muke gaya wa mutane koyaushe shine mu nan Najeriya mun fi Saudi Arabia addini ne? Ko a duk wani malami wanda yake rabida, America ta saye shi. Dukkan ƙasashen musulmi 51 nan members na OIC, kowa ya yi wannan al'amari. Kuma kamar yadda ake yin shi nan haka ake yi shi a can. Kuma al'amarin nan da yardar Allah ta hanyar wannan maganin su sun gusar da wannan al'amari. Ƙasashe uku ne suka rage yanzu. Kuma ƙasashen nan dukansu musulmi su ne mafi yawa a cikinsu. Najeriya, Pakistan da India.
To ranka shi daɗe, akwai tambayar da mutane da yawa suke yi.
Na'am.
Sun ce ana zargin wannan abun yakan, wato in ka sha shi yakan iya kaiwa ka zamto aƙim, ma'ana ba za ka iya haihuwa ba.
Haka.
In mace ne yakan hana ta haihuwa.
Na'am.
Me gaskiyar wannan magana?
Maganan banza ce. Shekara nawa ake wannan? Tun 1988. Shekara nawa kenan yanzu?
To akwai wanda suka sha ɗin kuma suka ci gaba da haihuwa?
Yaranmu nawa ne waɗanda muka aurar kuma suka haihu da ikon Allah? Sannan a kawo mana ɗaya wanda za a ce gashi dalilin wannan al'amari ne ya zama ta haihuwa.
To da cewa da ake yi cewa wai wannan abun na ƙunshe da wani sinadari wanda yakan iya kaiwa zuwa ga kamuwa da cutar sida ko HIV.
Wannan duk
Ko da ce wannan shi ban ji yana faɗa ba, amma dai zaka ji mutane akan titi suna faɗa.
Ai to magana ce dai ta mutanen da ke son ɓanna kawai. Amma dalilin su Allah ne ya sani da su kansu.
To ranka shi daɗe, yanzu kai ka taɓa sha?
Ƙwarai da gaske.
'Ya'yanka suna sha?
Ƙwarai da gaske. Ni nake bayarwa da hannuna gare su. Duk wanda ya duba lokacin duk za a soma a Kebbi, ni nake farawa a gidana tare da 'ya'yana.
To ranka shi daɗe, to yanzu kai, su al'ummar musulmi suna cewa ai akwai wasu abubuwan da yake damun mutane na cututtuka waɗanda suka fi wannan, kamar abin da ya shafi cutar malaria, cutar typhoid, cutar kaza, cutar kaza.
Na'am. Na'am.
Amma su ba a yin allurar rigakafi a kansu, sai a koma wani abun da babu shi a cikin mutane da yawa.
Dalili shine wasu sun nan ba allura. Ciwon polio daban yake da malaria, for instance. Ana nan ana ƙoƙari a samu vaccine na malaria, amma daɗa har yanzu Allah bai nufa aka samu ba. Na polio nan an samu wannan maganin tun kamun a soma yaƙin duniya na biyu. Na kusan shekara 60 da wani abu da suka furce aka samu wannan abu, kuma an yi ta inganta shi, an yi ta inganta shi inda aka zo yanzu nan. Sannan ita cutar polio tana da bambanci da sauran cututtukan da ake magana. Ba ta da wuri ɗaya wannan ƙwayan cutar inda zai rayu sai a cikin mutum. In zan kowane mutum a ban duniya yana da kariya, ko da ke wannan cutar ba za ta rayu a cikin shi ba, za ta mutu gaba ɗaya ta ƙare ban duniya. Amma muka ɗauki kamar malaria yanzu, wane zai bi duk kududdufin duniya ya sa mashi maganin da za a kashe sauro?
Ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba.
Dukkan wani inda wani datti ya taru ko wani abun nan zai yi wuya.
Wato in na fahimci akwai wata gaɓa da ka faɗa, ranka shi daɗe, mai matuƙar muhimmanci.
Na'am.
Cewa akwai cututtukan da ba a iya ganowa wato rigakafin su ba. Shi ya sa ba a yi.
Ƙwarai da gaske. Shi yasa ba a yi musu, kamar malaria ana nan ana ta aiki ƙwarai da gaske kanta.
Wato waɗanda aka gano rigakafin su ne ake yi.
Su ake yanzu, kuma ba wai polio ne kawai ake aiki kan shi ba kamar yanzu nan, saboda kamar aikin da muke cikin na wannan kwamiti namu, ba wai polio ne kawai ba.
Yawwa.
Dukkan abin da ya shafi bayar da kiwon lafiya mataki na farko. Magani ga mata masu juna biyu, ƙananan yara, magani na bilharzia, magani na malaria da gidan sauro da ake rabawa da sauransu.
Na'am.
Wayannan dukkan su ƙarƙashin wannan program ne suke zuwa. Amma mutane suna ganin kamar a ce yau gobe za a yi round, jibi za a yi round, suna ganin shi ya fi fice. Wannan al'amari ne wanda duniya ta fahimta, kamar da aka gusar da baƙon dauro a bayan duniya, yau ga wani ciwo shi ma wanda za a gusar da shi. In ka dubi kurkunu.
Yawwa. Ranka shi daɗe, wannan tambaya tana da matuƙar muhimmanci.
Na'am.
Jawabinka ne ya jawo zuwa gare ta.
Alhamdulillah.
Shin cewa wato kullum mutum in yana abu, ana so a ga amfaninsa.
Na'am. Ƙwarai.
Waɗannan rigakafi-rigakafi da ake, rigakafin cutar magani kaza, rigakafin cutar magani kaza.
Yawwa.
Shin akwai wani abun da za a iya cewa yana amfanarwa? Shin akwai cututtukan da da gaske da aka yi rigakafin su kuma suka kawu, babu su a duniya yanzu?
Ƙwarai akwai.
Kamar me, ranka shi daɗe?
Da yau za ka kawo mutum wanda yake da baƙon dauro, smallpox, za a baka miliyan 25 na dola na America.
Smallpox. Baƙon dauro?
Eh.
Me ranka Ranka shi ka san ni shekaru na bayawa, saboda haka ban san ma mai bakon dauron ba.
Wannan wanda yake mai kurajen nan da yawa da yake Smallpox. An gusar da shi a bayan duniya.
Shine cin zanzana?
1975, shi ke kawo cin zanzana, domin dukkan inda ke ganin wannan dot ɗin kurji ne ya zauna a jikin mutum.
Allahu akbar.
Yau ba shi a bayan duniya.
Babu shi.
Kuma vaccination aka yi. Dukan warina da ma wanda suke bayana da yawa, kowa yana da abin da mikin nashi, ko dai a nan a hannunka ko a nan.
Eh, irin allurar lamba nan da aka yi.
Na shi ne.
To banda shi akwai wani cutar da aka war?
Eh, akwai, kamar na kurkunu. Kwanan nan aka karasar da kurkunu.
An shi da mai kurkurun, kasan ni ban sani ba shekara.
Shi ake kira da Turanci guinea worm. Yes.
Shi kuma shi ma babu shi yanzu a ƙasar nan.
Babu shi. Babu shi. Saboda haka nan Allah ne cikin ikon shi ya sanar da mutum. Kuma akan dubi ciruta mafi sauƙi za a gusar daga bayan duniya, a sauƙa ma al'umma da shi cikin yardar Allah. An samu wayannan. Kuma shi polio yanzu ƙasa uku ne ya rage. Sauran ƙasashen da ba su da shi, matso akwai shi wani wuri za a yi a kai masu. Shi yasa ya kowace ƙasa ta sa ido. Kamar da ake magana yanzu, Saudi Arabia sun ce ba za a je ba saboda kada a kai masu. Sukan tare hanyar shiga ƙasansu. Duk wani ɗan Najeriya da ɗan Pakistan ko Afghanistan zai shiga, sai an yi mashi kamin ya shiga, saboda suna da ƙananan yara. India yanzu ta ce kada mu je. Sai an yi mana a bakin hanya, kuma sai mun biya. South Africa sai mun biya a yi mana. Kuma suna damar su yi haka
Yanzu to ranka yanzu ana yan Najeriya kullum suna kan titi, suna tafiya kan hanyar zuwa India neman magani.
Kowa sai ya biya a airport yanzu, sai an yi mashi.
Ba ma kyauta ba, sai ka biya.
Ba za ka shiga haka nan ba. Yau ina jin bakwai ɗaya ko so ko kwana 5 da suka sa wannan doka.
Suka sa wannan doka.
Kwarai.
Yan uwa masu ganin mu da sauraron mu, kada ku manta dai muna tare da mai martaba Sarkin Kabin Argungu, a mataimakin shugaban kwamitin wayar da kai kan cututtuka a arewacin Najeriya, ina nufin harkar lafiya daga tushe. Wato hatsarin da ke gabanmu ya fi wannan ma da muke ciki.
Kwarai.
Domin zuwa watan 4
A wannan ai watan hudun ya furce ai ba ai wani abu ba ne, shine suka sa suka so sa doka.
Ya wuce. Suka fara sawa.
Eh.
Zuwa gaba zai iya a ce ma aikin hajji ma duk ba za mu je ba.
Zai yiwu, suna sana.
Masu zuwa Ingila ba za su je ba.
Ba za a hana ka je ba, amma ba za ka je ƙasar ba sai an yi maka wannan. Wannan kuma wulakanci ne.
Wulakanci ne.
Magani da aka yi domin yara 'yan shekara 5 zuwa ƙasa. Kai da gemun ka an zuwa sa maka. Ana nuna maka na cewa tunaninka ɗaya ne da nasu, tunda kai ka ƙi da aiwa yaran ku har yanzu kuna da wannan ciwon cutan, kuma akwai shi ga yaran ku, kai babba kana ɗauke da shi. A wannan ba abun ɓoye ba ne. Ya shekara 4 ne da suka fice, wani mutum daga Kano ya ɗauka ya je da shi Saudi Arabia. Wani ɗan Indonesia ya ɗauka ya tafi. Indonesia ta daɗe ba ta da wannan cutar. Amma da ya tafi da shi, da yake akwai ƙananan yara wanda yanzu ba su da rigakafi a wurin, sai suka kama da shi, kuma aka yi tracing nashi. Saboda wannan cutar, kamar da hake da wannan fingerprint nawa ba ɗaya ba ne naka na kowane ƙasa. Kuma a Najeriya ma kowane jiha nata yana da fingerprint da za a gane a ce wannan daga Kebbi yake ko daga Kano yake ko da abun nan. Kamar yanzu waɗannan guda shida da kuke da sunan a Bauchi.
Nana.
Ai uku ba daga nan ba ne. Biyu sun shigo daga Yobe ne, biyu ɗaya ya fito daga Jos. Kowane yana da fingerprint nashi. Kamar da hannunka yake da wannan zane, wannan ƙwayar daga duk inda take zaune tana bamban da wannan. Saboda duk wanda ya ɗauka ya kai wa wani wuri za a iya ganewa. A ƙasar Nijar da aka samu bara, ai an iya ganewa daga inda ya fito.
Da shi ma daga Najeriya ne.
Daga Najeriya ne.
Yanzu mun zama cutar, mun zama matsalan duniya baki ɗaya.
Mun zama matsalar duniya, shine duniya take ta ƙoƙari mu dai gama.
To dan kashe ni akwai abin da ke damuna.
Na'am.
A lokacin da rikici ya taso akan wannan abun ana ta magana. Na yi ƙoƙarin in tambayi malamai na da na sani a wasu ƙasashe na duniya, na kuma karanta littattafai da yawa, na shiga duniyar gizo, na yi yawo. To ranka shi ni duk yanda na je sai na ga malamai, kamar na ga abunan kwamitin fatawa na ƙungiyar ƙasashe musulmai OIC da na Rabita da wa kwamitin fatawa na ƙasar Masara da kwamitin ƙasa, wato har ta ƙasar Jordan ma. Na ga wasu fatawa har ta Bin Baz. Ta Bin Baz dai ba akan Najeriya ba, amma sauran duka sun kira sunan Najeriya. Suna cewa abin da muke a Najeriya nan ba daidai ba ne ba. To ranka shi kun taɓa tattara irin waɗannan fatawoyi ku tara wa malamai ku ce ga abin da ake faɗa?
Na san an yi training na malamai a jihohi da dama. Kuma an yi rarraba irin waɗannan fatawoyin. Kwanan baya da muka kira ma taro da su shi Kaita da group nashi. Ai Yana cikin abin da aka so mu tattauna, kuma a wurin kowa ittifaƙin da cewa ai addinin Musulunci bai guji rigakafi ba.
Eh. To ranka shi daɗe mu.
Amma su abin da suke gani kan maganin ne suke magana. To abin fahimta a nan shine Najeriya ai tana da tsari nata na kanta.
Gaskiya ne.
Kuma tsarin nan shine akwai wuri na masana wanda ake kira NAFDAC, inda ke dukkan maganin da ake zagaye ka saya chemist yau, za ka bincika ka ce yana da NAFDAC number. Dan Najeriya ya yarda da wannan. Amma saboda mutanen sun rufe idanunsu, dukkan ƙwayan maganin da za a samu ɗan da zai shigo sai ya bi ta office ɗin NAFDAC, sun bincike shi, sun ba da certificate na cewa wannan maganin lalle lalle ya dace a bawa mutum shi.
Amma akwai ɗan jaridan nan daga fito daga yankin Kudu shi a Mahmud Jega.
Na'am.
Na taɓa karanta wani rubutu da ya a jaridan Daily Trust da yake maganin cewa wato in ana so a cutar da mu, ba wai kawai ta nan ne za a cutar da mu ba.
Ƙwarai da gaske.
Kusan mu duk abin da komai da sai an mana. Sai an mana magani, sai an mana ruwan abunan, hatta ruwan kwalba ma wani lokaci daga waje ake kawo mana. Duk abin da ake so a ɗiga mana za a iya ɗiga mana in na cutarwa ne. Saboda haka yana ganin wannan bambami ne wanda bai dace a ce a ci gaba da
Ba ma sai waɗanda ke kawo mana sun biya kuɗi ba, mu za mu saya da kanmu. Nukan gaya wa mutane, wanda ya zauna a area mu kamar ƙasan Sokoto ya san shekarun da suka furce, kamar shekara 20, 25. Da yawa inda za ka duba mutumin Sokoto, mutumin na Bodinga, mutumin Wurno, za ka gan suna fama da makoko, goita ake kiran shi da Turanci. Maganin shi mutane ne ke saye yanzu da hannunsu suna sha, kuma har ya zan da cewa ba za ka ma iya sayan inda maganin nashi yake ba, ka yi abinci ba da shi ba.
Shi ne maganin da aka ce an taɓa sakawa mutane a cikin gishiri ko?
Duk lokacin da gwamnati ta yi masu bayani, ta ce musu maganin laluran nan naku daga deficiency ne a cikin dutse da yake inda kuke haƙa rijiyunku. Akwai wani vital element da ake kira iodine wanda ke in ba shi a cikin ruwa yakan kawo wannan makokon, bincike ya nuna na kimiyya. Saboda haka nan gwamnati za ta kawo wannan abun ta rinka ɗiga muku a cikin rojinku domin ku sha ku samu sauƙin wannan lalura ɗin. Sai mutane suka daina, an sa a cikin rijiyar sai su je wani wurin daban inda ba a sa ba su ɗibi ruwan sha. Masana suka zauna aka ce ai ba sai an yi wannan ba, tunda shi dai gishiri da ake sha da shi da wannan iodine ɗin, in ka yi chemistry a secondary ma za ka gane cewa gida guda suke. Gida guda suke. Saboda haka nan me zai hana ya zo tare da gishirin da ake siya? Kuma ba a gaya wa kowa ba. Haka aka yi ta hanyar wannan gishirin da aka sa wa iodine. Yau a Sokoto sai ka tona ka samu mutum mai makoko.
Abun nan ne ya riga ya tafi.
An yi kuma mutane ke sayan gishiri kansu A gishiri aka zuba.
A gishiri aka zuba. To wannan abu shi ma me yasa ba za a saka gishirin ba?
Kowane abu yana da inda zai iya tafi. Na wannan vaccine ɗin shi daban ne da wancan, chemical ne.
Eh, chemical ne.
Wannan kuma abu ne mai rayuwa. Na daban.
Saboda haka ba zai yi wa kimance. To ni ranka shi daɗe, ban sani ba a matsayin ku na iyaye kuma iyayen ƙasa wanda ka san mahangar musulunci, shugabancin ku yana da girma sosai sama da ma kowane irin shugabanci.
Alhamdulillah.
Wato me ya faru ne a al'ummar mu cewa kamar mu kowane abu wato sai an lallame mu ko sai an bi mu a hankali ko wato yanzu misali iyayenmu suna faɗa mana cewa wai hatta irin wannan, me zan kira shi, abin da ake zuba a gonan nan, tun daga ƙarshe ka san mu 'yan birni ne, ba mu noma taki.
Takin zamani.
Takin zamani.
Na'am.
Wai a shiya kafin a karɓe shi a ƙasar Hausa sai da aka
Sai aka bayar shi kyauta ma.
Da mutane suna ƙi.
Suna ƙi. Yanzu da kuɗi da kokowa da komai kamun su samu. Ina ganin al'ada ce ta al'ummarmu. Sannan kuma na biyu, Najeriya an saki doka. An saki doka. Ba hukunci ga komai. Gwamnati da wanda Allah ya ba shugabanci yau ba wanda ke tsaurawa ko da an san abu mai amfani ga al'umma. Daɗa me ya kawo mu nan yanzu da muke, sai an zauna an duba sosai. Amma dai ina ganin dalilin da ya sa komai sai mun zo ƙarshe shine domin hukuma ba ta iya ci za ta ce ga abun nan da za a yi kuma a tsaya tilas sai an yi shi. Akwai son kai. Wasu mutane shugabanni ne amma sai su ce fito waje su ce a je a yi. Lokacin da za a yi kuma su ce a furce gidansu.
Eh. Ma'ana dai ba suna yi amma ba su yadda ba.
Ba su yadda ba. To ina ganin wannan yana cikin dalilan da al'amuran mu ba sa zuwa daidai.
To ranka shi daɗe, wasu mutane idan ka tambaye su sai su ce su abin da ya sa ba sa son wannan abun ai saboda gwamnati ne ta kawo.
Saboda haka su kuma gwamnatin nan bata musu adalci, saboda haka shi yasa suke yin fushi. Wanda da na san cewa Malam Bahaushe na cewa lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ita. Bai kamata dan kana fushi da wani kai fushi da abin da shi zai amfane ka ba. Ban sani ba, mai martaba wane kira zai yi wa al'ummarsa a matsayinsa na uban kowa?
To, dai abin da koyaushe abin da muke faɗa wa al'umma shine mu mun fito mun ce a yi domin mun yi imani na cewa haka ɗin yake. Kuma Allah ya sani, ni ɗin nan nake zaune da sarkin musulmi wanda ke shugabanmu da dukkan wani shugaba irina a Najeriya ba zai sayar da lafiya al'ummar shi ba domin ko menene za a bashi a faɗin duniyar nan. Mu nuna wannan mukan soma da iyalinmu ne. Wannan su suka fi
girmama, so da ƙauna.
So da ƙauna gare mu a cikin zukatanmu bayan addininmu. To ashe ko inda za ka fito ka wa ƴarka, kai wa ɗanka, kuma ka yi kiran al'ummarka su zo su yi. Akwai inda ma sarki da kanshi ya ɗauki gudan kwalban gaba ɗaya. Sarkin Bede ya shinye gaban mutanen shi.
Shinge ta gaba ɗaya?
Gaban mutane.
Sarkin?
Sarkin gaba ɗaya.
Yana kuma Yana nan a raye?
Ina da hoton shi. Yana nan.
Yana haihuwa?
Ta haihuwa da 'ya'ya da yawa. Bayan an yi wannan ba daɗewa ba ya aure.
Ranka shi daɗe.
Kwanan bayan mu haɗu a wurin shugaban ƙasa nake faɗin wannan, nace lokacin wannan ya shanye kwalba ɗaya. Kuma bayan wannan kuma ya zo ya aure, don Allah kuma ya ci gaba da bashi 'ya'ya. Wannan wani nuni ne ga al'ummar mu na cewa ba haka ba ne. Kuma abin da mutanen mu suka sani ne. Shi abin da Allah ya hukunta ya zo sai ya zo. Amma dai abun fahimta a nan shine matsayin mu na shugabanni da kuma dukkan shugabanni waɗanda suka gabata kamun mu wanda ake lokacin su. Bai yiwuwa a ce gaba ɗayan mu mu zo mu shiga cikin wannan shirme. Sannan kuma cikin abin da yake shirme ne. Sannan a ce kuma duniyar musulmi ƙasa 51. Ashe zai yiwu al'ummar manzon Allah ta taru ga abin da yake ba kuskure? Sannan zai yiwu dukkan wani masani, dukkan wani mai son addini, dukkan wani musulmi da yake Saudi Arabia da sauran ƙasashen musulmi zai ba da goyon baya a hana baƙon Ubangiji zuwa ziyara wayannan manyan wuraren da muke zuwa hajji da umra kan ƙarya, kuma a haka a hasa musulmi ɗaya, shugaba ɗaya wanda zai zo ce wannan ƙarya ne sai dai a Najeriya? Waɗannan su ne tambayoyin da ya kamata mu yi. Sannan abin da ke faruwa yanzu, ana fitar da ƙasanmu da al'ummarmu da cewa mu ne baya ga komai, mu ne baya ga komai. Kwanan baya na yi wannan magana lokacin da muke taro da DCC su da Da'awa Coordination Council.
Da'awa wasu malamai ne?
Kwamiti ne na malamai na ƙungiyoyin addini wajen kusan 50 da wani abu na Najeriya.
Su ma sun yadda polio?
Muna aiki tare da su yanzu haka nan.
Na'am.
Wannan mitin na Bauchi tare da su ya kamata mu yi.
Na'am.
Amma insha Allah watan ɗaya za mu abun nan.
Na'am.
Nake gaya masu, ni ma nakan shiga intanet akai akai, nakan bincika me yake faruwa. Akwai wani website, National Geographic Channel ne, inda yake masana ne mostly. Kowa yakan faɗi albarkacin bakin shi kan wani al'amari. Ina binciken wannan abun nan sai na ga wani ya rubuta wani article inda yake zargin musulmi kan tauye, you know, damar duniya ta gusa da wannan cuta. Ke cewa ga mu ne muke ɗaura bom mu kashe kan abun nan mutane ba tare mun san ma laifin su zuwa gare mu ba, kuma yanzu ga abun da muka kawo duniya cikin ta. Ban da rijista a wannan website, amma sai da na rijista cikin daren nan. Na yi masu bayani da ke cewa ya daina magana yana generalizing na cewa musulunci ne ya hana. Domin ba wani addini ɗaya a duniya wanda ya ba da goyon baya ga rigakafi kamar addinin musulunci.
Gaskiya ne.
Abu na farko da kowane musulmi ya sani shine tsaftar jiki da ta muhallin shi.
Gaskiya ne.
Kuma wannan wajibi ne gare mu kamun mu shiga dukkan wani aiki na addinin mu. Ashe addinin mu ya yarda da rigakafi. Domin abin da kimiyya ta tabbatar shine wannan wanke hannu da sauransu da ake shine mafi girman rigakafi da za ka yi wa jikinka. Ashe addinin da ya zo da wannan mabuɗi na farko ga cikin dukkan ayyukan shi na abu na ai ya ba da goyon baya ga wannan al'amari.
To, ranka shi daɗe, ka ɗauko jawabi ga kuma lokaci yana gwada mana yayi.
Alhamdulillah.
Muna godiya wa mai martaba.
Alhamdulillah.
Muna alfahari cewa kai ne wato uban ƙasa ba na farko da ya fara fitowa a cikin Sunna TV. Allah ya saka maka da alheri. Mun yi godiya. So kamar yadda kuma mai martaba, muna so mu yi amfani da wannan damar cewa gaskiya al'ummar musulmai suna buƙatar Kansu ya waye kan wannan lamarin.
Gaskiya ne.
Mu tashar mu ta Sunna TV tasha ce da aka fata don wayarwa musulmai kai da kuma sanin hakikanin matsayin abu. To mun gode da ka amsa gayyatar mu don mu ji ta bakinka me ya kawo ka har kuka yi wannan taro. To amma za mu so wato a gayyato mana waɗanda suke masana, domin cikin jawaban da muke ji shine ce an ce duk masanan ƙasar nan, likitocin ƙasar nan baki ɗaya karan kaf musulman su ba sa kyamar wannan abu. To amma an ce akwai wasu waɗanda kaɗan ciki waɗanda ba likitoci bane, masana akan harkar magani da suke kyamatar wannan abun. To dan a yi wa kowa adalci, za mu so a ce wata rana su al'umma da ake duk da wani abun ana yi dan su ne, a ba da dama ma wannan ya faɗa, wannan ya faɗa, dan mutane su iya gane hakikanin abun. Mu tashar Sunna TV za mu wato watsa wannan abu zuwa ga al'umma don sanin hakikanin wannan abun, domin lafiya ɗan kashi daɗe ba ƙaramin abu bane ba. Al'ummar da ba su da lafiya ba su da amfani ne, ba za su iya komai ba. Muna godiya, ranka shi daɗe.
Muke godiya.
Masu kallon mu da sauraron mu, mun kasance tare da mai martaba Sarkin Kabin Argungu, Alhaji Muhammad Sama'ila Mera CON, wanda ya samu halartar zauren Sunna TV don tsokaci kan wannan abu da ya shige ma al'umma duhu, suke ƙoƙarin sanin hukuncin Allah akai. Tare da shi akwai almajirinku Ibrahim Adam Umar Disina da ya kasance tare da shi a cikin wannan tattaunawa. Sai kuma wani jikon in Allah ya sa mun sake samun wani babban bakon. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
سلاما أيها البحار، سلاما أيها البحار، قضيت العمر في الأسفار، قضيت العمر في الأسفار، فحدثنا عن الدنيا بما يحلو من الأخبار، فحدثنا عن الدنيا بما يحلو من الأخبار. سلاما سلاما أيها البحار، سلاما أيها البحار، من بلد إلى بلد وفوق الموج والزبد، وفوق الموج والزبد، من بلد إلى
Ocean and